Fasaha.
Rana da ta fito hannu baya iya tarewa. Sirrin su Media su kaɗai ake ganewa. Tunda sun iya, jama'a suna yabawa. Duk da sun jima, sunan su yi daɗewa. Sirrin su Media, jama'ar gari ku kalla. Tauraruwar gabas ita ce a nan ta ɓalla. Yarda sun ƙware, ma'aikatan su ba kasala. Fasaha da kirkira, sirrin su za ku kalla. Labari da dumi-dumi, sirrin su za ku nema. Kayatattun fina-finai, sirrin su za ku nema. Barkwanci da nishaɗi, a sirrin su za ku sama. Waƙoƙi da wasanni, a sirrin su mun aje ma. Hirar fitattun mutane, a can ne za ku sama. Rahoto na musamman, sirrin su za ku nema. Ko ilmantarwa, sirrin su za ku nema. Littafin Hausa, sirrin su za ku nema.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media TV.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
A ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Kasance da Sirrinsu Media.
In dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media.
Domin kallon nishaɗi ido da ido.
Sirrinsu Media su wuce gaban turare, sun zaga nahiya, sun shige sahun ƙwararre. Sirrinsu Media kun da duka gayya, birni da ƙauyuka, an gan ku har maraya, mai zamani kusan ya fi gaban mai murzalaya. Sirrinsu Media su kaɗai ake ta kalla, tunda sun iya dole za ku cire hula, to babu shamaki, sirrin su muke ta kalla. Ingancin su da sirri, ku zo ba ku yin nadama. Kane wadda dumi su labarin za ku sama. Siyasa a yau a sirrinsu za ku sama. Gari ya waye, a sirrinsu za ku sama. Daga kun shigo sirrinsu ba na dama.
Sunana Nafisat Salisu daga kamfanin Sirrinsu Media.
Sunana Maryam Muhammad Adam, wadda aka fi sani da ɗan garin nan. Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Sunana Zulaihat Ibrahim daga kamfanin Sirrinsu Media.
www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta, sunan shine dai jallin jal, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ha, Sirrinsu Media.
Sakamakon barkewar annobar cutar coronavirus wato COVID-19, shugabannin ƙasarmu sun saka doka. Duk inda ka je a Kano za ka ga ba kowa, ba ma iya Kano ba, jihohinmu na ƙasa Najeriya ga baki ɗaya ko ina an saka doka. Shin menene ra'ayoyin mutane a game da wannan? Ku biyo ni domin jin ra'ayoyin mutane akan wannan cuta ta COVID-19 tare da ni Zulaihat Ibrahim.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma zo ku ji labari zan mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ha, Sirrinsu Media.
A yanzu haka tashar nan taku mai farin jini ta ziyarta ɗaya daga cikin shingayen jami'an tsaro na jihar Kano domin ganin yadda tsaro ya yawaita a jihar Kano. Ku biyo mu domin ganin yadda za ta kasance, yadda tsaro ya yawa a jihar Kano domin barkewar cutar annobar coronavirus wato COVID-19. Annoban coronavirus wato COVID-19. Shugabanninmu sun saka dokar sati ɗaya na zaman gida. Shin ya talakawa suka ji akan wannan doka da aka saka?
A mu ba sati ɗaya aka sa mana ba, sati 2 aka sa mana. Kuma mun ji labarin a cewa an ƙara sati 2. To su san cewar ai kafin corona ta zo Bayan Allah a asibiti, kowane asibiti ka je ka samu bayan Allah a kwance, babu magani, babu kuɗin sayan magani. To abin da ya ɗaure mana kai, ya muka gwamnati ta zo ta kafa shinge tana jiran a samu mai corona a kawo. To ga cuta ta zahiri ba a yi maganinta ba, an ɗauko ta baɗini ana jiranta. To mu ba mu ga corona zahiri ba, amma mun ga zazzaɓi. Gashi na an ce ana mutuwa, ana mutuwa. To wanne me yake kashe mutane? Ba corona ba ce, cututtuka ne na yau da kullum. Hawan jini, ka je asibiti ba likita. Ciwon siga, ka je asibiti babu likita, waye zai duba ka? Duk abin da ya same ka, ka je asibiti ba wanda zai duba ka, ba dole ka mutu ba? Shawarar gwamnati ya kamata ai kafin ta yi abu ya kamata ta rinka auna menene zai zama maslaha. Idan an ce eh zan kafa, an zaunar da talakawa, an yarda talakawa sun bi doka sun zauna, ita gwamnatin mai ta ɗauka akan rashin lafiya ta mutane, ta al'umma? Babu wani mataki da aka ɗauka. In ka ɗauki naka yau ka tafi asibiti, ba wanda zaka samu ya duba ka. Ni ɗin nan na ɗau matata na kai asibiti, ban samu magani ba. Haka na dawo da ita gida, in sai Panadol, in sai Panadol, har yanzu tana kwanci. Na haka mu ba abun alfahari ba ne ga wannan dakatarwar da aka yi. Inda a ce cutar mun ganta ta shigo, yanzu jiranta ake ta shigo, muku ba mu ganta ta shigo ba.
Irin yadda suka mai da jajircewa da suka yi mai wajen zaɓensa, bai kamata shugaban ƙasa ya mana haka ba. Magana muna kira ga shugaban ƙasa da duk makarrabansa a taimaka a sake mu mu wataya, a baki su shigo, a yi harka, a yi abubuwa da dama, shine kawai. Eh, Gwamna Ganduje, magana ta domin Allah, shi ma ya kamata in dai har da dama abin da yake dan so a bashi, a bashi domin ya sake mu. Magana ta domin Allah shine kawai. Eh, akwai abubuwan da ake irin tallafin da aka ba Lagos, shi ma kuma shine yake so a dan bashi. Dan Allah a taimaka mu ma a bashi ko ya sake mu mu huta, saboda ni mai jama'a ne, ga jama'a ta, ga dukkan wasu abubuwa, kamar ni ne leader a wajen nan. Saboda haka muna kira ga shugaban kasa da gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, dan Allah a saki talakawa domin mu sarara mu ji daɗi wallahi. A ni tallafi bai ko kwaye shinkafa ban samu daga gwamnatin tarayya ba zuwa gwamnatin jiha. A bata zo ba, ni ba zan nuna mutum ɗaya wanda aka ba ba. A ba wanda aka ba mu, ba mu sani ba, ko akan keke ba mu ga an wuce da buhun shinkafa ba. A wannan kira da zan yi a wannan tallafin da ake ana ba wa'anda dai suka ga 'yan siyasa ne can nasu, amma mu dai magana ta domin Allah mu ba a ba mu ba, magana ta domin Allah.
Gaskiya mu wannan doka gaskiya ta takura mana kuma ta toye mana haƙi. Ni ba wani abu da na kira, ban kira komai ba, kawai zama da ke dai fito in zo majalisa in zauna, an sha ruwa in koma gida, shikenan kawai. Mu dai ga da gaskiya abin da musu gwamnati kawai a buɗe mana hanya mu tafi neman abincin mu. Saboda haka gaskiya wannan corona a Najeriya gaskiya abin nan abin duba ne. Eh, kamar ina muna shakkun corona Najeriya, kamar misali ma kamar ta Kano muna kenan shakkunta. Mu da gaskiya gwamnatin Kano, mu gaskiya a mana adalci, a buɗe mana hanya kawai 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 mu da aiki.
Wannan doka gaskiya babu daɗi, domin ka ga mana matasa ne ga sanar da ras ba su da aikin fari ba na baki, kuma kowa dan azumin ma da yake ba sama wanda zai dan kai bakinsa. To ai mu gaskiya ba mu ganin ta a gurin talakawa. Mu tun da ake cewa corona corona, kawai kallon ta muke a dai a sai dai mu ji media kawai ana cewa corona, amma gun talakawa mu taɓa ganin ta ba. Saboda haka muna kira da gwamnati sassauta mana wannan dokar, ya zama cewa kowa a sakata ya wala ya je dan nema abin da zai sha ruwa, tunda lokacin azumi ne yanzu. Kuma ko da ma ba za a yi irin ta munan, kaga tsawaita mana ne, amma a kudu ma za ka ji an ce kamar daga 7 na safe zuwa 7 na yamma ana fita dan neman wani abin da za a ci a dawo. To shugaban kasa kiran za mu da shi da ya mana afuwa, wannan abubuwan da akan talaka kake karewa ko menene. Saboda haka ya kamata shugaban kasa ya duba ya ga cewa talakawan nan sun fi yawa a Najeriya nan, kuma tallafin nan ma idan an kawo talaka baya samu, mafi yawanci sai ka nemi tallafin ka rasa. Da za su daure kamar yadda aka faɗa a ce kowa mai bibiyan ɗin na ɗan bashi 250,000 ɗin nan, ana sai zauna kowa ya sha shagalinsa.
To alhamdulillahi, ni wannan doka da aka sa ta, ni ina ganin daidai ce, domin an yi mana ne domin a kare lafiyarmu. Kuma alhamdulillahi, illa iyaka kira da nake yi kawai, mutane suna cikin wani hali, ba su da abin da za su yi amfani da shi, da masu kuɗinmu da gwamnatoci su taimaka mutanen da suke zaune, muke zaune a gida, a tallafi 'yan uwa da juna.
Wannan shine duk da an yi tunani iya wannan zaman shine mafita a lafiyarmu. Tunda masana sun yi haka, to ni dai iya tunani da fahimta ta, na yarda da wannan tsari da aka yi, alhamdulillahi. Amma kira da nake yi, mutane a taimaka a zaman da ake yi. Alhamdulillah, mai girma Muhammadu Buhari yana ƙaunar mu, tunda yana ƙaunar lafiyar mu, shine yasa ya tsara mana ya ce mu ƙara sati 2, domin yana guje abin da zai same mu. Allah ya saka masa da alkhairi, nufin sa na alheri Allah ya tabbatar masa da shi.
Eh to, ni shawara ta ga wanda suke zaman gida, musamman mu mazaje wanda sai mun fita mun nemo muke kawo iyalanmu, a shawara ce da zan ba su akan cewa a ƙara haƙuri akan wannan abu da aka shiga. Amma kuma abin duba nan wurin, ita gwamnati tana da damar da za ta kalli su talakawa ya suke, wani sai ya fita zai samu abin da zai ci. Saboda haka yana da kyau a ce gwamnati gaskiya ta bibi yadda talakawa suke, a irin tallafin nan da suke kawo ko taimakon da ake ba ya zamto ya shiga hannun talakawa, ba kuma wasu mutane a gefe da za a ware a ba su ba, wanda an ba su su kansu sai dai ya su ya su da wanda suka sani, abun baya shiga hannun mutane gaskiya tsakanin da Allah. Eh, tabbas ya je hannun masu unguwanni, wasu sun samu, wasu kuma gaskiya ba samu ba. Ka san yadda halayen namu yake na mutane, a ko an ka bashi wakilci, kila na kusa da shi yake jawowa ya bashi, ba abun baya kaiwa ga na nesa gaskiya. Amma tabbas tallafi ya zo hannun masu unguwanni gaskiya, gwamnati ta yi wannan. A ni kira na ga wannan shugabanni da aka yi wakilta wajen wannan taimako da aka ba su raba, kullum in za ka yi abu ka dinga duba Allah, ka dinga duba Annabi Muhammad, ka dinga duba wanda suke cikin halin kakani kayin. Ba wai mutum yana da ƙarfin da zai ce wa ci gobe kuma ka ƙara mai. Wannan gaskiya ba daidai ba ne ba. Muna kira gare su da su gyara kan wannan tsarin gaskiya.
Salamu alaikum. Sunana Malam Yusuf, wanda yake a unguwar Rijiyar Lemo. Gaskiyar magana lamarin ba daɗi. Mutane suna cikin wani yanayi mara daɗi, saboda misali ma kamar wanda suke da iyali haka sun fi kowa jin zafin wannan yanayi. Akwai mutumin da he ya fita zai samu abin da zai ci, to kuma gwamnati ta zo ta kulle shi a gida saboda sanadiyar samun wasu 'yan cututtuka da aka yi a duniya wanda ya dami al'ummar duniya. So muna roƙon gwamnati da ta taimaki mutane wajen tallafa musu abubuwan da za su yi amfani da shi na harkar yau da kullum, saboda mutane suna cikin wani yanayi mara daɗi. Wannan abin ya taɓa duk wanda yake harkar kasuwanci, wannan abin ya taɓa shi. Magana ta gaskiya, tattalin arzikin mutane ya yi baya sosai, ba wai na mutanen da suke harkar siye da siyarwa ba, hatta ita kanta gwamnati wannan abin ya taɓa ta. Shawarar da zan ba da, gaskiyar magana, a nemi mafita yadda za a sauƙe wa mutane wannan abin, shine abin da nake ba da shawara a kai.
To gaskiya na farko dai abin da za mu ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin gaskiyar magana mutane suna cikin wani irin hali wanda wato abin sai dai wanda ya gani. Domin duk yadda kai ga ƙarfi, yadda kake iya ciyar da kanka, to ba kanka kawai ka kalla ba, za ka kalli na ƙasa da kai ne. Idan ka samu kai ka ci so ɗaya, to za ga wani shi so ɗayan ma yake so ya samu kuma ya rasa. To ta yaya za a yi idan ba a taimaki al'umma ba? Ita gwamnati sai ta shigo ciki ta taimaki al'umma wajen taimaka musu wajen abin da za su yi su ci, tunda za ga yawanci kasuwanni da rumfunoni na cikin unguwanni da ko'ina komai a tsaye yake. Kuma akwai mutanen da dole wani sai ya fita da safe zai nemo abin da za a ci da safe, wani sai ya fita da rana zai ci da rana, wani sai ya fita da rana sannan a nemo abincin da za a ci.